To, mai sauraro, mun dawo ci gaban shirin. Wanda ya saurari na farko da na biyu da na uku shine zai iya ganewa. Wanda kuma bai saurari farkon shirin ba, dole sai ya koma ya ji na ɗaya da na biyu da na uku, sannan zai gane wannan shine ci gaban na huɗu. Muna daidai inda rigima ta harkume a daidai lokacin da Aminu Ahlan ya nemi cewa a matsayinsa na darakta kuma producer kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood, ya ɗaga hannu zai yi tambaya. Idan mutane ba su manta ba, mun sanar a cikin bidiyon baya cewa Alasan Kwalli, shugaban hukumar tace fina-finai ko kuma shugaban Artist Council ko kuma shugaban filmmakers na wannan lokacin, tunda wanda ya haɗiɗiye duk wani abu da yake faruwa a lokacin shine kaɗai ƙwallin ƙwal ya ci ƙwallin kenan. Ma'ana dai shi kaɗai yake taka wani role a cikin masana'antar, kuma jarumai da dama suna gabansa. Muna daidai inda rigima ta harkume, a nan muka tsaya. Yanzu kuma za mu ɗora, sannan kuma mu kawo muku wancan dalilin rabuwar wancan aure da kuma dalilin fasa wannan aure na Sani Musa Danja, wanda shine farkon maudu'inmu na farko. Amma muka balle wani labari wanda muke so mu kai ku har inda Sani Musa Danja aka dakatar da shi, har inda ya zo ya yi walale walale walale, wa aka kora, waye kora, ya bijire wa Kannywood. To, a nan za mu ɗora. Aminu Ahlan, kamar yadda aka sani, jarumi ne a wannan lokacin, yana takama da kansa cewa shine mai kamfanin Bidiyo Billa, kuma yana takamar cewa ba za a gabatar da Ali Nuhu ba, ya zama kuma shi ba a gabatar da shi ba. Ma'ana daga Ali Nuhu, tunda dai Sani Danja bai halarci wannan taro ba, Aminu Ahlan yana ganin cewa to shine na biyun Ali Nuhu a masana'antar Kannywood. Ya manta da cewa Ahmad S Nuhu yana gaba da shi a daɗewa da kuma tashe da masoya. Wanda Aminu Ahlan ɗin sai ya ɗaga hannu, shi kuma Alasan Kwalli ya ɗauki mutum bibbiyu a kowane ɓangare. Ɓangaren Ali Nuhu da shi da Ahmad S Nuhu su biyu, Mamadin ba, ma'ana Amina Garba kenan, Allah ji rai, Hajara Usman. Ɓangaren Kabiru Mai Kaba sai aka ɗauke shi, sai ba a ɗauki Kabiru, an ɗauki Kabiru na Congo, sai aka ɗauki Usaini Sule Ƙoƙi. Shi kuma sai aka ce Malam Nura ya Sayadi, ma'ana Nura Imam, Nura Hussein, shi kuma a matsayin matasa sai aka ɗauke shi, aka ce shine zai buɗe taron da addu'a. Wanda kuma idan mutane suna ganin cewa an ɗauki mutum biyu a kowane ɓangare, to shi Nura Hussein a matsayinsa na jarumi sai aka ɗauke shi a matsayin ya sayyadi, sai ya buɗe taro da addu'a. Kaga kowane ɓangare mutum bibbi aka ɗauka kenan. Sai kuma Ibro da ya shigo a wancan karan, shi ma za mu faɗi da aka karkare da shi. Shi Ibro da ya shigo sai a gabatar da shi shi kaɗai ya yi wancan jawabin. To, muna kan inda Aminu Ahlan ya ɗaga hannu sai ya ce zai yi magana. Sai Alasan Kwalli ya ce a'a, ba shi da hurumin yin magana a wannan gurin, saboda duk mun gama gabatar da abin da za mu gabatar, yanzu kuma hukunci za mu yanke. A ya ce shi fa a tafau Aminu Ahlan lalle sai ya magana. Aka ce masa ba zai magana ba, wanda mutane suka dinga yin mamaki cewa me yake faruwa da Alasan har babu wani mutum da ya iya tanka masa, ya saka doka ba a iya ɗaga waya, ba a iya ɗaga kai, ba a iya yin magana, ba a iya yin kuskus da na kusa da kai, amma ga wani yana ja in ja da shi. Sai wasu ke ganin a'a, ilimi ne da shi a jarumin yake takama da shi, yake ganin zai iya yin fito na fito da wannan shugabanci, har ya ɗaga hannu yake ganin cewa zai yi magana. Sai ya miƙe tsaye, sai ya ce, "My name is Aminu Ahlan." Sai shi Alasan Kwalli, shugaban gabaki ɗaya, sai ya ce ya zauna. Ma'ana sai juya ce, "Ahlan, zauna." Ahlan bai kalli inda shugaban yake bashi umarni ba. Da ya ce, "My name is Aminu Ahlan," sai yake cewa Jinsi Hausa Film. Ma'ana dama ana kiransa da wani suna Ahlan Jinsi saboda wani fim da ya jinsi a wannan lokacin. Sai Alasan Kwalli ya ci gaba da ce masa, "Ahlan, zauna." Ahlan bai kalli inda ake bashi umarni ba. Hankalin kuma jarumai da iyaye a masana'antar Kannywood a wannan lokacin ya tashi, sakamakon ga wani mutum yana fito na fito, har ya yi magana ta ɗaya an ce ya zauna, ya yi magana ta biyu an ce ya zauna, amma kuma bai ma kalli inda ake bashi umarnin ba, ya ci gaba da jawabi. Sai ke cewa, "Video Billa, my white company and the film production." Alasan Kwalli ya ƙara cewa, "Ahlan, zauna." Sai ke cewa, "The best film in Video Billa, wakaje wakazo, kura ta ci kura and the jinsi." Dama kamar yadda aka sani cewa shi mutum ne wanda yake furta kalmomin Turanci a cikin fina-finansa, kamar yadda mun sanar da wata turka-turka da yake yi a baya. Aka ci gaba da cewa, "Ahlan, zauna." Bai zauna ba, sai shugaban da kansa sai ya tashi tsaye.
Kaga wani abu yana shirin faruwa kenan. Ladabi da ake yi a gurin ya ƙare a gurinsa kenan. Sai taso ya taho kansa. Wayannan bodyguard su Alasan, su jaruman da suke fitowa a ɓangaren 'yan fim, kuma suke fitowa a ɓangaren 'yan daba a fim, ba 'yan daban gaske ba ne, amma haka suka kewaye shi wannan shugaban, suka tsatsaya a bayansa a matsayin kamar wani fim ake yi na Indiya, irin kamar boss da yaransa. Sai ya taso ya zo gabansa ya tsaya, sai ke cewa, "Ahalan, na ce ka zauna." Ahalan sai ci gaba da gabatar da kansa a wajen al'umma, ma'ana da yana ganin cewa shi ma karansa ya kai tseku. Daga nan kuma sai wayannan mutane da suke kusa da shi daraktan nasu ko kuma shugaban nasu, sai aka samu wani daga ciki ya fushin zuciya, ya kai wa Aminu Ahalan hannu, ya kai duka. Aminu Ahalan sai ya kare shi kenan. Kuma sai rigima ta harƙume a wannan guri, wanda aka ji cewar a gulun ba a ɗaga iya komai ko ido ko hannu ko wani abu da sunan rashin ladabi a gurin. Sai rigima, haya haya, dukkan mutanen da suke zaune akan kujera sai suka tashi, wanda suke zaune akan tabarma sai suka tashi, sai guri ya harƙume, rigima, haya haya haya, sai hayaniya. Sai wayancan mutane da suka samu kamar sun samu dama ce ta barin gurin, wanda in ka bar gurin da laifi ne, to yanzu kuma ka iya barin gurin don ka tsira da dukiyarka, motarka ko babur ɗinka, ko kuma ka tsira da lafiyarka ko kankaran kanka ko ranka. Sai mutane suka ci fita daga cikin wannan guri, aka dinga fita, wanda kuma sai mutane suka yi mamakin cewa tashin Aminu Ahalan shi ya wargaza wannan taro da ake gani, kuma zai sanar da dokoki da zai faɗi cewa dukkan mutumin da ya kaza kaza ne, kaza kaza ne. Ba a samu jin wasu dokokin ba sakamakon Aminu Ahalan ya hargitsa taron. To haka dai mutane suka tashi aka tarwatse, ba a ji wancan abin ba. To daga nan kuma sai jin sanarwa aka yi a rediyo, shi Alasan Kwalle ya sanar da cewa ya dakatar da Sani Musa Danja daga fitowa a fim sakamakon rashin bayyana a wajen wannan taro. Ba a ji zamewa ko ina ba, Sani Musa Danja sai ya tafi studio ya je wata waƙa wacce yake cewa, "Walale walale walale walale, wa aka kora, wa yayi kora, mai kora, wa aka kora, ni Danja, mai na tsare musu ba komai, wa ya gaya musu za su iya, Allah ne ya bani mota da kuɗi da gida na je na huta, wa yau da iyawa ba su bani, ku faɗa musu, ku gaya musu ɗan zaki ya girma, ku gaya musu sun yi sake, waye zai ja da ikon Allah, su ji dai mu gani, su yi dai mu gani, tsoro tsoro, Sani baya tsoro, horo horo, Sani ya yi musu horo." Kawai sai aka ji waƙa ta fito na fito ta fito daga bakin Sani Danja, kuma har ya bar gari ya je bidiyon wannan waƙar, kuma ya zo ya wannan fim ɗin Ɗan Zaki Ya Girma. Har ya ɗauko sanarwar da ake sakawa a gidan rediyo, an dakatar da Sani Musa Danja daga yin fina-finai, sannan kuma an yanke tara ga wane da wane, aka lissafa sunayensu. Ba a dai ji hukuncin da aka yankewa Rabilu Musa Ibro ba a wannan lokaci. Haka dai aka ji Sani Danja an dakatar da shi, amma bai ji tsoro ba. Mun fita wani fim da ake kira Lamba da muka je muka yi shi a Tahir Hotel, kamar yadda muka sanar da ku cewa a gidan hotel ake yin fina-finai. Muna cikin haka muna zaune, sai ga Alasan Kwalle ya cika aikin nasa, ya taho da irin overall ɗin nan, rigan nan ta Indiyawa da suke sakawa da baƙin gilas. Ya fara cika aikinsa da yake cewa idan ana fim zai dinga bibiya don ganin abin da yake faruwa, idan ya ga saɓanin abin da ya tsara zai tashi fim ɗin. Haka ya shigo ya mana sallama, baya auna ko ina, burmawa yake kowane ɗaki, ko zai iya ganin mace da namiji a kusa da kusa, take yanke musu hukunci ko yanke wa mai location ɗin hukunci. Haka ya dinga shiga guri-guri, ya shiga can ɗakin, ya fito, ya shiga can ɗakin cikin sauri da hanzari. Haka dai muka ga ya cika aikin nasa. Kuma a wannan fim ɗin da aka tafi za a yi akwai Sani Musa Danja, amma sakamakon dakatar da shi da aka yi bai zo wannan location ɗin ba. Sai daraktan ne ya kewaya ya je samu Sani Musa Danja a gidansa, aka ɗauki wannan fim ɗin. Kash, lokaci ya cika mana, za mu kawo muku dalilin wancan rabuwar auren, amma dai wannan labarin a iya cewa ya ƙare. Sai kuma yadda aka je gidan Sani Musa Danja aka ɗau wannan labarin shi ma za
Ai kaga ya ƙare, sai dai kuma a kashi na biyar, kashi na biyar shine zai bada cikakken full ɗin waccan ma'anar tun daga na ɗaya har zuwa na biyar ɗin.